Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX, aka King of Modern Sniper Entry. Yau a wannan bidiyon zan kawo muku strategy wanda yake yana da matukar sauki. Ko da a ce kai sabon shiga ne kai, ko da a ce yau ka fara trading, inda za ka bi rules na wannan strategy nan, za ka iya trading kuma za ka yi making profit. Abin da kawai yake bukata cikin wannan strategy shine ka san yadda za ka yi amfani da MetaTrader 4 ɗinka ko kuma MetaTrader 5 ɗinka. Ma'ana ka san yadda za ka yi placing buy trade da kuma yadda za ka yi placing sell trade, ka san yadda za ka yi closing trade, kuma ka san yadda za ka yi setting ila pending order ɗinka, which is buy stop ko kuma sell stop. So in dai ka iya irin in ka iya wayannan abubuwan na MT4 naka, so definitely za ka iya trading wannan strategy ɗin. So without too much of talk, let's jump into the computer so that sai mu ga yadda za mu yi apply wannan strategy din da kuma yadda strategy din yake a ƙarshen shi. So kamar yadda na ce, wannan strategy ne wanda yake yana da sauki. So abubuwa guda biyu ne zuwa uku kawai wanda za mu yi wanda strategy zai mana working out. But amma akwai wani rules da nake so mu ba ma strategy ne so that ya zama cewa ya ƙara zama more powerful. So idan za mu yi trading strategy din, yana da kyau mu zo iya mu fara trading din shi exactly 9 o'clock ko kuma daidai 10 o'clock candle ko kuma 11 ko kuma 12. Idan ya zama cewa at the closure of every hour candle. Sannan za mu use 1 minute time frame domin ya zama cewa mu samu very smaller stop loss, kuma abin ya zama cewa it moves very fast for us each and every, ya zama cewa dai mun samu opportunity da za mu taking trade. So rules na farko da za mu yi shine, in muka zo misali ƙarfe 9, in muka zo a kasuwan, za mu ga wannan shine last candlestick da ya yi printing out na ƙarfe 9 kenan, wannan candle din. So immediately yana kullewa, za mu yi marking lowest point da highest point na candle din, za mu yi boxing nashi haka. So mai boxing nashi haka, za mu zo mu counting 5 pips above high din. Za mu yi counting 5 pips a saman shi. So za mu setting buy stop a wurin. Sannan za mu yi counting 5 pips below, wato a ƙasan shi haka shi ma. Sannan shi kuma za mu sa a sell stop. Mun gane ko? So muka yi haka, wannan shine first step da za mu yi applying wanda za mu coke. Wannan shine analyzing da muka yi na market ɗin. So mu sani cewa strategy ba ko da yaushe ba ne zai zama cewa yana working out. Akwai time da zai working out perfectly, akwai time da kuma zai failing. So ya kamata mu san wannan. So me next da za mu yi bayan mu yi counting 5 5 pips, nan kasa za mu sa, kamar yadda na ce, za mu sa sell stop, za mu sa stop loss namu at 10 pips. Mun gane ko? Za mu sa stop loss namu at 10 pips. So mun sa stop loss namu at 10 pips, za mu yi targeting minimum of 1 to 3 zuwa 1 to 5. Mun gane ko? So in this case za mu duba mu gani, za mu samu 1 to 5 wanda trade din muka duba za mu ga playing 1 to 5 very very nicely. So wannan sell trade din ne triggering, amma buy trade din bai triggering ba. So muka duba for wannan date na, za mu ga cewa market ya tafi in our favor very very nicely. So let's look at misali mu ce the following day shi ma, in muka zo market misali misalin ƙarfe 9 na safe, in muka zo nan wurin nan za mu ga, so a wannan daidai za mu ga cewa wannan shine candlestick na ƙarfe 9, wannan farin candle, bullish candle ɗin nan kamar yadda muke gani. So za mu marking lowest point da kuma highest point na candle din, something like this. Sai mu counting 5 pips below the level. 5 pips zai zama somewhere around nan. So za mu indicating wurin inda za mu sa sell stop namu. Sannan above high din shi ma za mu counting 5 pips above the high, shi ma za mu indicating. So me next thing da za mu yi, this is the first step. First step, mun riga mun yi identifying highs and lows din. Second step, za mu yi setting pending order namu. So a nan za mu sa buy stop namu a nan. Stop loss level namu zai zama 10 pips, wanda zai zama nan kenan. Sannan nan muna da wannan inda za mu sa sell stop shi ma a nan wurin nan. Stop loss namu shi ma zai zama at 10 pips. So 10 pips is going to be somewhere around now.
So abin da nake so mu lura nan wurin nan shine, in muka duba za mu ga cewa wannan first trade da muka fara buying, muna targeting misali mu ce minimum of 1 to 5, kamar yadda muka ce, do mun ce minimum 1 to 3, but amma za mu iya targeting har 1 to 5 in muka ga akwai opportunity yin haka. So in this case shi ma wannan bari mu gani ko za mu play 1 to 5. So in muka duba nan za mu ga cewa first trade nan da muka yi taking ya hitting stop loss, zai hitting stop loss namu. Sannan sell trade nan shi ma zai activating, shi ma zai zo ya hitting stop loss. So me next da zamu yi? The moment da muka yi taking wannan buy trade da muka ga ya zo ya hitting stop loss namu, za mu ƙara taking wani buy at exact wannan level ɗin nan. A daidai wannan level ɗin nan za mu ƙara taking wani buy trade. Haka wannan sell ɗin nan shi ma in muka ga ya stopping namu out at exactly wannan sorry, wannan level na da muka fara taking sell ɗin nan, a nan za mu ƙara setting pending order namu. So muka duba nan za mu ga cewa muna da two losing trade, but amma on the third trade a nan wurin nan buy trade ɗin nan yayi activating, sannan kuma ya fara pushing in our favor, wanda at the end of the day muka duba za mu ga cewa market din zai zo zai hitting wannan 1 to 5 risk reward da muke targeting, meaning two losses nan da muka yi losing a nan, mun yi recovery nasa nan wurin nan da kuma extra profit. So let's look at one more example mu gani. Let's see how wannan strategy din is going to work out. So in muka duba for wannan day ɗin nan shi ma za mu zo market in exactly 9 o'clock, which is nan kenan, somewhere around nan. So muka yi zooming nashi out, za mu zooming nashi out. So in this case muka duba candlestick na 9 o'clock ɗin is very tiny candlestick, but ba ruwanmu da irin formation da candlestick yayi. As long as kawai candlestick na 9 o'clock din yayi closing, za mu yi marking highs and low din. Sannan above it za mu yi counting 5 pips for our entry, which is going to be somewhere around nan, 5 pips for our entry. So za mu sa na indicating nan da za mu sa pending order. Sannan below it nan shi ma za mu zo za mu counting 5 pips inda za mu sa sell trades ɗinmu. So in muka duba nan shi ma za mu ga similar to abin da ya faru from yesterday, za mu ga buy trade ɗinmu zai fara triggering a nan, but amma zai zo zai hitting stop loss namu, wato zai zo ya fitar da mu kenan. But amma let's look at the sell trade mu gani ko shi ma zai fitar da mu. So muka yi taking sell trade a nan, za mu ga stop loss level namu is at 10 pips. So za mu ga cewa we are very very much safe. Pricing bai zo ya hitting stop loss namu ba, sai dai kawai mun shiga little bit drawdown. But amma in muka yi targeting 1 to 5 na namu, za mu ga cewa at the end of the day za mu yi hitting wannan 1 to 5 risk reward ɗin nan, which is at somewhere around nan wurin nan. So muka duba za mu ga cewa wannan strategy ne wanda yake yana da matuƙar sauƙi, babu wani wahala a cikin shi. Is just identifying highs and lows da kuma setting orders da sauransu. In price muka ga price yayi hitting stop loss, za mu zo mu ƙara setting wani a pending order a wurin. So let's look at one more example for the last time. Let's see how one is going to play out. So let's use one for the last time. For wannan shi ma kamar yadda muka ce za mu zo market in exactly 9 o'clock, which is somewhere around nan level ɗin nan kenan da za mu zo market din. So in muka duba za mu ga cewa okay, this is 8:58. Wannan shine candlestick. Okay, wannan shine candlestick na 9 o'clock da muke jira ya closing. So in ya closing, kamar yadda na ce, za mu yi marking lowest point da highest point na candlestick din. Kar mu manta za mu yi covering duka har da wicks din. So this is the first step. Second step, za mu yi counting 5 pips above it. So 5 pips mu zai zama somewhere around this area. So za mu sa pending order a nan. Sannan below it shi ma nan wurin nan za mu counting another 5 pips. So shi ma za mu indicating inda a nan level ɗin nan, nan ne za mu zo mu sa a sell order namu. So muka duba nan za mu ga cewa from the first trade da muka yi taking, first trade na buys namu a nan wurin nan zai yi hitting, zai triggering namu in, amma zai zo zai stopping namu out. So tunda mun riga mun ga move din, no need mu sa wannan indication din. But amma for the sell trade fa, za mu ga cewa shi kuma zai triggering namu a nan. Stop loss namu is 10 pips, which is somewhere around nan.
Za mu ce nan ne stop loss namu yake. So take profit namu fa, kamar yadda muka ce, za mu targeting 1 to 3 minimum zuwa 1 to 5. So in muka duba, za mu ga cewa a wannan trade muka yi taking for the day, za mu ga market din zai fara tafiya in our favor, stopping ya dawo entries namu in our favor. What it means dai kawai is going to give us a little bit of headache kafin ya zo wannan. So at this point da ya moving haka, muka stop moving stop loss namu to break even, zai zo ya stop namu at break even. In kuma ba mu moving stop loss namu to break even ba, misali muka ci gaba da holding trade din, za mu ga cewa shi ma zai zo zai hitting namu at 1 to 5 risk to reward ɗin nan, kuma ya zama cewa mun yi making profit at the end of the day. So wannan shine inda strategy din yake, kuma ina fatan strategy din is looking very very easy. Sannan kan mu manta, wannan strategy ɗin nan a Euro USD kawai na gwada shi. Dalilin da yasa na cewa Euro USD na gwada shi, saboda amount da za mu counting, how many pips za mu counting musa above da kuma below. So in kana so kai trading nashi a wani different currency pair, za ka iya creating, ka duba wani amount ne kaga za ka iya sawa for the entries naka da kuma level na stop loss naka da zaka sa wurin. So ina fata wannan strategy ya ƙayatar da ku sosai da sosai. Kamar yadda kuka gani, strategy ne wanda yake na da matuƙar sauƙi. Kar ku manta, in ba ku subscribing to wannan YouTube channel din ba, ku subscribing tun yanzu, domin ya zama cewa duk time da muka daura videos irin wayannan, zai zama cewa ku ne farko da za ku fara samu. Kuma za mu dinga kawo muku videos wanda suke da ilmantarwa, wanda zai zama cewa za su sa ku a hanya madaidaiciya wurin trading forex trading, insha Allah. So tare da ni Abdullahi Faisal nake cewa mu huta lafiya.